Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin mai suna Pepe ya jagoranci motsawan meme coins, inda kusan ya ba da riba da kaso 8 a ƙarshen wannan satin, sakamakon yanayin yadda kusan whales suka yi ta kwakwasan coins ɗin. Sai nan inda Benjamin ya ɗan yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan yadda wato price chart nashi ya kasance a Coin Market Cap, wadda gashi nan kusan wato coins ɗin ya motsa yadda ya kamata sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa yanzu Shiba Inu da Ripple sun shiga cikin top 3, wato coins ƙwaya uku waɗanda suka fi trending a kan Coin Market Cap, wadda ake musu hasashen motsawa. Wadda ga nan inda Yuri ya ɗan ƙara haske a kai, da gashi nan wato yanda wato trending coins ƙwaya uku, na farkon su shine Shiba Inu, na biyu akwai wato Pepe, na ukun shine Ripple. Waɗannan su ne coins ɗin da wato kusan ake ta hasashe na motsawansu a 'yan waɗannan kwanakin, ko kuma idan aka shiga bull run mai zuwa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wani kamfani da yake ba da wato lamuni na cryptocurrency, wato wanda yake ba da bashi na cryptocurrency, ya yi moving na Shiba ƙwaya biliyan 250 zuwa wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda kusan da alamu sai da coins ɗin ya je yi. Ga nan inda wato Blockchain suka kawo, wadda wannan kamfanin ba kowane kamfani ba ne illa wannan kamfanin da ya ruguje mai suna Voyager, inda kusan wato ba iya Shiba Inu ba ne, har da Ethereum ƙwaya 1,500 da kuma shi Shiba Inu ƙwaya biliyan 250, inda duka haka suka haɗa su suka tura su zuwa Coinbase, wadda kusan da alamu zuwa za su yi su saida su. Sai kuma inda U.Today ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Gemini wadda ta yi listing wato na Ripple, kuma za a fara trading kuma an fara. Wato fa sun sanar da cewa za su ba da giveaway na Ripple ƙwaya 4,000 a kan ita exchange ɗin ga holders na Ripple ɗin, wadda gashi nan wato kusan za su na ba da giveaway na Ripple ƙwaya 4,000 wato every day, wadda kusan za su ɗan ɗau kwanaki suna yi na wato za su ɗan ɗau kwanaki suna ba da wannan giveaway ɗin, wadda duka wannan dai campaign ne suke ta ƙara yi wa Ripple, wadda kuma kusan suna jawo hankalin traders don wato a yi trading a kan exchange nasu ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato Reserve Bank na New Zealand sun yi collaborating da Ripple wato akan abin da ya shafi Central Bank of Digital Currency wajen wato bunƙasa al'amuransu da kuma amfani wato da Ripple Ledger, wadda kusan hakan zai ƙara wa wato Ripple ma daraja, wadda kusan dama Ripple a ɓangaren abin da ya shafi harkar Central Bank of Digital Currency kusan su ne a gaba-gaba wajen wato gina shi ɗin da kuma al'amura da suka shafe shi ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa ƙasar California za ta sake duba ko kuma ta sake duba lamari na wato yin amfani da cryptocurrency a wajen campaign, wadda kusan wato sakamakon yanayin yadda digital currency wato kusan yake ta samun karɓuwa a duniya, kusan wato suna so su fara amfani da cryptocurrency wajen yin campaign, wadda kusan a baya suka ƙi amincewa, wadda kusan yanzu akwai yiwuwar su amince a fara amfani da cryptocurrency a ɓangaren campaign na siyasa a ƙasar, wadda kusan amincewa da shi wannan babban nasara ne ga cryptocurrency.
Kusan wato cryptocurrency ya shiga al'amura na komai da komai a cikin faɗin duniya, kusan wato kullum ƙara bunƙasuwa da samun ci gaba yake. Sai kuma nan inda wato Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa yanayin coins yadda ya kasance a wannan satin, wato Bitcoins da Ethereum wato farashinsu ya ɗan ɗaga kaɗan bayan launching da PayPal suka yi na stable coins nasu, wadda kusan wannan ya taimaka wajen ɗan motsawa kaɗan, duk da kusan bai motsa da yawa ba farashin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa Shiba fa ya ci gaba da ba da riba, inda kusan Shiba wannan kusan ya ɗan ba da riba yadda ya kamata, wadda Shiba da F da kuma Pepe kusan dukansu suka ba da riba da kaso 8-8 a rana ɗaya, inda kusan da har yanzu Bitcoin yake maintaining na dala 29,000 da ɗan ɗoriya. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan co-founder na wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, wanda yake fuskantar wato shari'a, wato fa akwai yiwuwar a riƙe shi wato a wato gidan yari na tsawon wata 2 kafin a je ga wato shari'ar tasa, tunda kusan an ba da umarnin cewa a kulle shi har sai an gama shari'ar tukunna. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato fa a wani taro da aka yi, wannan mai haziƙin matashin wato co-founder na Ethereum, wato Vitalik Vitalik, ya bayyana cewa wato Ripple completely, wato gaba ɗaya completely wato Ripple centralized ne. Ya ce amma kuma har yanzu wato still an yi considering nasa a matsayin cryptocurrency. Wannan a wani tsokaci da yake ne a cikin wani bayaninsa da ya yi. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa wani crypto portfolio manager ya yi introducing ko kuma wato ya bayyana wani advance, wato irin advance na security da privacy features waɗanda za su yi protecting wato na kuɗaɗen mutane, wadda zai kare wato fund na mutane, wato irin kuɗaɗen mutane daga hacking ko kuma samun irin matsaltsala na matsaltsalu na security, wadda kusan kullum abin da ake ta fama da shi a cikin kasuwar kenan, wato irin matsala na hacking da sauransu da kuma damfara da zamba, wadda kusan wannan shine babban wato abin da ya sa kusan ake ganin wato America kusan ƙoƙari da take na regulation na harkan wato abu ne mai kyau sosai sosai. Kusan a tsaftace harkan abu ne mai kyau, illa dai kusan wato wani lokacin American takan ɗan sa son zuciya a cikin al'amuran. To amma duk da haka wannan lamari ne mai kyau a ce an tsaftace harka ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.